Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso, sai kuma ƙasar Mali. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, musamman idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ko ɗan ƙasar Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas waɗannan cikakkun rahotanni naka ne. Kada ka wuce wannan bidiyon ba ka kalla har ƙarshe ba, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Burkina Faso, ƙasar Nijar, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Haka zalika, kai ma idan ya kasance ɗan ƙasar Mali ne, kada ka wuce wannan bidiyo, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Wanda babu shakka mutane da yawa a yanzu haka daga ƙasar Burkina Faso sun fito suna ta maganganu a kan labaran da ake ta watsawa a social media a kan batun juyin mulkin da aka yi yunƙurin yi, wanda wasu da yawa a yanzu haka suna alfahari da yadda suke gani za a iya juyin mulki a ƙasar Burkina Faso ɗin, wanda maƙiya ƙasar Burkina Faso a yanzu haka ba sa so su ga a yanzu haka ana samun ci gaba a ƙasar ta Burkina Faso. Kuma mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa a yanzu haka shugaban ƙasar Burkina Faso yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba ƙasar ta Burkina Faso, wanda mutane da yawa suna alfahari da haka. Kamar yadda a yanzu haka idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, za ka ji cikakkun jawabai dangane da wannan yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Burkina Faso. Haka zalika a ƙasar Jamhuriyar Nijar shi ma za ka ji irin wasu al'amura da dama waɗanda suke faruwa a halin yanzu masu muhimmanci a ƙasar ta Nijar, wanda shi ma ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka ji abubuwan da suke wakana tun daga farko har ƙarshe a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin domin ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Gwamnatin ƙasar Nijar za ta shigar da kamfanin Orano ƙara saboda mu ma a ɗebo mana haƙƙin mutum da harka ta aka yi ta haƙƙi, ko zaburo su ce an danne mai haƙƙi, an yi kwangila da shi ba a cika mai alƙawali ba. To mu ma dai yanzu wagga gwamnati ba irin waccan bace ta 'yan siyasa, ba mu yarda da renin wayo, saboda deshe da sun ka bari can Madawaila kusa da Arlit, sai cikin Madawaila da sun ka rihe tun da jimawa. To da suka rihe nan kun san ba su kwashe wannan dauɗa da ya kamata su kwashe ba. Mu ma yanzu a ta can wurin shari'a a hiddo mana haƙƙin mutum da dai magana ta aka yi ta haƙƙi, babu mai yarda a zaushi mai haƙƙi tun daga kotu mai shiga ta shiga tsakani ta hiddo mutum haƙƙi ne. To mu ma a yi maza maza sai mu gani shin akwai gaskiya ko dai ƙarya ta, domin yan akwai gaskiya kam ya kamata a ce mu ma an hidda mana haƙƙin mu a matsayin mu na 'yan Nijar. Masha Allah.
Shin tafiyar inci a Nijar ta tashi daga korar Faransa zuwa bunƙasar harkokin noma? Hukumomin Nijar sun sanar da samar da nasu irin dankalin Turawa wanda suka ƙirƙira a cikin gida ba tare da dogaro da ƙasashen waje ba. An samar da shi ne a wani gagarumin mataki na tabbatar da wadatar kai da abinci. A yanzu Nijar za ta riƙa noman dankalin Turawa da nata iri gaba ɗaya wanda aka inganta shi a gida. Wannan ba kawai nasara ce da kimiyya da bincike ba, har ma nasara ce ta zamantakewa da tattalin arziki ga ɗaukacin manoma da al'ummar Nijar. Shekaru da dama da Nijar ke noman dankalin Turawa, wanda sai an shigo da irin daga ƙasashen waje. Wannan ya haifar da kashe kuɗaɗe masu yawa da ma dogaro ga wasu ƙasashen da kuma fuskantar haɗarin rashin samun isasshen iri a kowane lokaci. A cewar ministan noma, kasancewar noman dankalin Turawa galibi aiki ne na mata, samar da ingantaccen iri a gida zai ƙarfafa 'yancin kai da tattalin arzikin mata masu noma, kuma za su ga ƙaruwar yawan amfanin gona da suke samu. A taƙaice dai, Nijar ta zaɓi hanya mai kyau na ciyar da kanta, rage dogaro ga waje, tabbatar da wadataccen iri da kuma ƙarfafa 'yancin kai na mata. Samar da irin a gida ya kawo ƙarshen wannan dogaro a cewar masu goyon bayan wannan tsarin. Amma wasu na shakkun wadatar da irin ga kowane manomi a Nijar tare da samar da isasshen abinci ta hanyar wannan sabon iri. To ku, ya kuke kallon wannan lamarin?
To, kin san abin da yake faruwa shine mu da su déjà an rabu. Rabuwa ce ta har abada insha Allah. Domin zaluncin da aka mana da cutar da aka mana a da sun isa haka nan. Abin da suka ɗiba su yi haƙuri su tai da shi, su bar mana saura. Bai kamata ba mu dogara ga wasu ƙasashe a ce ko iri wanda za mu noma su za su kawo mana. Ke ma kin san da wannan kuskure ne da an kai shi a baya, kuma bai kamata a maimaita shi ba yanzu. Babu ƙasar da za ta dogara ce to kace kam a ce komi da komi sai an kawo muku sannan kuma ku ce kuna son ci gaba. Mu yanzu ci gaba muke nema. Muna ƙoƙarin da izinin Ubangiji komai na ƙasar mai zama mallakan mu ne. To tun da haka ne ko dole sai mun tashi tsaye mun yi noma, mun yi kiwo, isasshen kiwo, noma, isasshen noma wanda za mu ci da kanmu da kanmu. Manya-manyan ƙasashe da ake nuni da su a duniya ta yau, mahi yawancinsu sun tada kansu ne da noma da kiwo. Sannan kuma in ka dibi kamar irin su China, har yanzu har gobe sun yi kowa yin noma da yawa. To kin ga in haka nan ne ko Hajiya Rakiya, dole mu ma a Nijar mu yi isasshen noma da za mu ci da kanmu, ya kasance ma har sai mun saida. To wannan shine a lokacin da ka tabbatar da kana da isasshen abincin da za ka ci a gidanka ko kuma a ƙasarka, to a lokacin nan duk maganar da za ka faɗi dole a ɗauke ta da muhimmanci. Wannan tahiyar tamu ta AES tahiya ce wadda shekaru kaɗan masu zuwa za ta ba ƙasashe ko kuma in ce shugabannin ƙasashe da dama mamaki, wa'anda za su ganin ƙasashen sun kai inda ba su yi tunanin a kai ba. Domin a yanzu a Nijar dai yadda aka maida ma noma hankali, nan da shekara 2 zuwa 3 za ka ga insha Allahu abincin dai da za mu ci dai da yarda Allah a wannan tsarin da aka kawo, in dai aka ci gaba da yin hakan ga da yin gandari da sabunta yin wasu da yin ƙara gyara wa'anda ke da kwai da ƙara musu faɗi da ake yi, to shekara 2 ko 3 masu zuwa za ki ganin mun rage shigo da abinci. Menene illar shigo da abinci? Illar shigo da abinci shine kullum kuɗi ne muke ɗauka mu kai Thailand ko Pakistan ko India mu sawo abinci, mu zo mu zamna mu canye. To amma idan ya kasance malmakin mu ɗauki kuɗin nan mu je mu sawo abinci can wani waje, ya kasance kuɗin nan da za mu ɗauka, ni da misali mu ƙaddara ina Tillabéri, ina buƙatar abinci da aka noma a Maraɗi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, Na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ta maganganu dangane da yadda suke gani ya kamata a ƙara tsaurara tsaro a ƙasar ta Burkina Faso. Ba don komai ba illa gudun kada a zo a yi wannan juyin mulki a ƙasar ta Burkina Faso, wanda babu shakka kowa ya kamata a ce a yanzu haka ya lura, sakamakon yadda mutane da yawa suke so su ga cewa tabbas a yanzu haka an ƙara kawo wasu al'amura masu mahimmanci dangane da wannan lamari na ƙasar ta Burkina Faso. Haka zalika, mai sauraro, a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu ka san cewa su ma magoya bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, suna matuƙar gode masa bisa irin yadda yake fafutuka a koda yaushe wajen ganin cewa ya gina ƙasar Nijar ɗin. Kuma a yanzu haka maganar da muke muku, mafiya akasarin mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana irin ci gaban da suka samu a halin yanzu bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya hau kujerar shugaban ƙasa, wanda kafin ya hau mulkinsa na shugaban ƙasa wasu da yawa ba su ga alfanun mulkin ƙasar Nijar ɗin ba, sakamakon yadda suka ga kawai mulki ake ba tare da wasu ci gaba masu yawa suna shigowa ƙasar Nijar ɗin ba. Sai a halin yanzu, sakamakon juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar, ci gaba suke ta zuwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suna alfahari da haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Haka zalika, a matsayinka na ɗan Burkina Faso, kai ma na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana tsaro a ƙasashenmu, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulunci, Allah ya rusa azzalumai. A yanzu haka, mai sauraro, muna fatan Allah ya tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.